Al'aulad, ‘ya'ya da muke haihuwa, ni'matun min Allahi, ni'ima ce daga Allah. Ni'ima ce daga Allah ta yanda idan an musu tarbiyya na gari, duk abin da suka aikata iyaye suna da lada. Ni'ima ce daga Allah ta yanda idan sun zamto nagari suna taimakawa iyaye a lokacin da ƙarfinsu ya ƙare ko ya rauni a gidan duniya. Sannan Malai ce wa hibatun minhu. Idan aka ce hibatun ana nufin kyauta, amma kyauta irin kyautan da idan aka baka baka isa ka iya mayar da irinta ba, shine hiba. Akwai irin kyautan da idan mutum ya maka gori, za ka iya mayar mishi ma da abin da ya fi abin da ya baka. Wanda ya baka 5,000 ya maka gori, sai ka ciro 20,000 ka bashi, ka ce gashi nan har da ƙari, kuma ka zauna lafiya. To amma shi Allah subhanahu wa ta'ala kyautansa ba a iya maidawa. Yanzu wane ne zai ce Allah ya amshi lafiyan da ya bashi? Ko wane ne zai ce Allah ya karɓi numfashin da ya bashi? Babu wanda yake so. To shine haihuwa ita ma tana daga cikin ni'imomi, irin ni'imomin da Allah ya yi ma mutum wanda mutum ba zai iya biyan Allah da shi ba. Malam ya ce alhibatu, gashi na ya fassara mana. Idan aka ce alhibatu, kalma ce wanda take nufin hiyal Atiyya, shine kyauta bi ghairi iwad, ba tare da musanyawa ba. Kyautan da ba za a iya yi maka kamai da kaman shi ba, sai dai ka gode ma wanda ya maka, amma kai baka da abin da zaka iya biyan shi da shi.